Hassada su take da matsala. Amma dai ba za a ce malamai ba sa hasada a junansu ba, su ma mutane ne, kuma ana samun waɗanda cutar takan kama su. Sai dai kawai abin da aka yi gargaɗi a kai shine kada kai mai sauraron ilimi a wajensu kake karuwa, kake jin faɗar Allah da manzansa daga bakinsu, kada wannan maganganun da za su riƙa fita daga bakinsu a kan junansu su yi maka tasiri har ya zanto ka yi watsi da karantarwarsu saboda kaji wani ya faɗi kaza akan wane, to ka daina sauraron sa har abada, ka daina jin faɗakarwarsa har abada, ka daina karɓar gaskiya daga bakinsa. To wannan shine ba a so, kuma wannan shine abin da malamai suka yi ta gargaɗi a kansa. San Ibnu Abdulbar a cikin littafinsa Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi ya yi babi fasali guda a cikin wannan littafi, babu kalamin ulama'i ba'dahum fi ba'd. Ya kawo maganganu akan maganganun malamai akan junansu, ke cewa maganganun malamai akan junansu ba a izina da su matuƙar dai ba su fita da adalci ba da gaskiya, ba a ɗaukan su. In ana ɗaukan maganganun malamai a junansu, to babu shakka za a zubar da ilimi mai yawa. An samu wannan a cikin magabata manyan malamai waɗanda duniya har gobe take amfana da su. Idan ka shiga garin Madina kawai a zamanin Imamu Malik, garin Madina yana ɗaya daga cikin garuruwan da suka fi a wancan lokaci suka fi ko'ina kusanci da hasken annabta, saboda kasancewar a cikinta ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu har ya koma ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Madina, ya ce imani yana tattara a cikin Madina kamar yadda macijiya take tattara a cikin raminta. To amma duk da haka an samu irin wannan ɗan soke-soken juna a tsakanin manyan malamai na wannan garin na Madina. An samu tsakanin Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, wanda aka fi sani da Rabi'atul Ra'i, da shi da Abu Zinad. Abu Zinad Abdullahi ibn Hurmuz, Abu Zinad Abdullahi ibn Zakwan. Abdurrahman ibn Rabi'at ibn Abi Abdurrahman malamin Imam Malik ne da aka fi sani da Rabi'atul Ra'i, malamin Imam Malik ne. Haka nan shi ma Abu Zinad Abdullahi ibn Zakwan shi ma malamin Imam Malik ne. Duk suna cikin manyan malaman Imam Malik kuma manyan malamai na Madina. Rabi'a malami ne masanin fiqhu da hukunce-hukunce, shi kuma Abu Zinad malami ne masanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Isnadin da yake ake ruwaito hadisin Abu Huraira ta hanyarsa, Abu Zinad an al-A'raj an Abi Huraira, yana daga cikin mafi kyan hanyoyin da aka ruwaici hadisan Abu Huraira da su daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sahu asani da Abi Huraira. Amma duk da haka babu jituwa a tsakaninsu, babu jituwa a tsakanin waɗannan malamai biyu na Imam Malik. Wannan bata hana Imam Malik ya ji karatun kowanne ba, kuma kowanne ya amfana da shi. In ka karanta Muwatta za ka yi ta jin wa isnadin Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira. Haka nan za ka yi ta ganin maganganun Imam Malik daga malaminsa Rabi'a, musamman abin da ya shafi hukunce-hukunce. Saboda haka wannan maganganun da ke tsakaninsu ba su yi tasiri ba wajen ‘yan baya su karɓi ilimin da suke tare da su. Haka nan a tsakanin shi kansa Malik, shi kansa Imamu Malik ibn Anas da Muhammad ibn Abdurrahman ibn al-Mughira ibn Abi Dhi'b, dukkaninsu manyan malamai ne a Madina kamar yadda aka sani. Ibn Abi Dhi'b na daga cikin malaman Madina masana marwaita hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka rubuce su a littafi, kamar yadda Imamu Malik shi ma yayi a littafinsa Muwatta. Amma a junansu ba sa shiri.
Hakanan tsakanin Imamu Malik da Muhammad ibn Ishaq, marwaicin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai suka haɗu akan cewa hujja ne a wajen sira, akan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hujja ne akan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaƙe-yaƙensa. Amma tsakanin Muhammad ibn Ishaq da Malik an samu ‘'yar tsama, wanda daga cikin irin abin da ya faru har shi Muhammad ibn Ishaq yake cewa almajiransa: "Ituni bi ilmi Malikin fa inni ana baitaruhu." Ku kawo min ilimin Maliku, ni kuma ni ne likitansa, wato ni ne zan gaya muku inda cututtukan suke. Da aka je aka gaya wa Malik ga abinda Muhammad ibn Ishaq ya faɗa a cikin kame da iliminka, ya ce: "Da'uhu fa innahu dajjalun min ad-dajajila." Ku rabu da shi, dajjal ne daga cikin dajjalai. Amma an ce lokacin da Muhammad ibn Ishaq ya zo zai bar Madina, ya nemi Maliku su sasanta, su yafe wa juna lokacin da zai.